Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 38. Ai nan take Anna ta takarkare ta yi ta riƙe hanci ta shiga zuba guda kamar me. Ita kuwa Nuriya kafe Salma ta yi da ido tana tunane-tunane da lissafe-lissafe a ranta. Sai take jin bata yadda da wannan bayanin ba, kamar dalilin ta lissafi ya yi kaɗan ya sa ta nemi fitar Shurayya, sai dai ganin yadda Anna ta nuna yarda da abin a fili ya sa ta bar rashin yardarta a zuciyarta da ƙudurin in Salma ta tafi su yi magana da Anna. Baki ce komai ba Nuriya, kar ki damu, tun zuwa na gidan nan na fahimci kin daɗe da faɗawa kogin son mijina. Yarda da irin so da ƙaunar da kike masa, saboda Allah ya sa na tunkare ki da wannan batun. Amma in kina ganin da matsala sai in nemi wata, don ko a wajen aikinmu akwai wata Laila da take mutuwar son shi. Da sauri Anna ta tani numfashin Salma, haba dai, me zai hana ta yadda bayan auren Abdallah shine burinta, sai kuma yanzu da ta samu dama ne za ta ƙi? A ta amince. Na amince, Nuriya ta faɗa ganin yadda Anna ke hararar ta ƙasa-ƙasa. Na ji daɗi da kuka amince duk da nasarar mafi yawan taku ce. Yanzu dai abu na farko da za mu fara shi ne, ke Nuriya za ki shiga jikin Shuraya. Kamar yadda na zo miki da wannan batun, ke ma za ki je mata kan ku haɗa kai ku kore ni daga gidan. Amma fa kar ki nuna mata kina son shiga don ba za ta yarda ba. Nuna mata za ki yi tunda kin rasa Abu Aulad, duk ɗimbin son da kike masa ya sa kika ƙudiri niyyar fitar da ni daga gidansa tunda ta sanadina ne bai aure ki ba. Ki dai san yadda za ki yi ki tabbatar mata da yadda da ki. Ribar ma'anan ita ce sanin sirrinta, domin ina so ko yaya ki samo mana wani sirri kan zamanta a gidan, manufarta da dai sauransu. Don shi ne zan samu na fitar da ita daga gidan. In har haka ta faru, na miki alƙawarin sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin na bayyana dukkan wani ɓoyayyen sirri nata, daga nan kuma sai cikar burinki. Amma fa kamar yadda na faɗa ne tun farko, in kina ganin ba za ki iya ba, za ki iya sanar da ni a kowane lokaci don nemo Laila. Wannan aiki ne mai sauƙi, yarinyar kirki, kar ki damu domin za ku samu har ma fiye da abin da kike so tunda har kika zama mai farar zuciyar nufinmu da alkhairi. Ai mu ma ba ma ba ki kunya ba. Hakan ya yi, amma fa dole mu yi exchanging na lamba don inda hali bidiyo za ki mana recording, in kuma bai samu ba audio record, don sai sun fi zama cikakkiyar hujjar samun lambarki. Salma ta faɗa tana miƙa Nuriya wayarta. Babu musu ta saka mata ta maida mata wayar. Daga haka Salma ta miƙe tare da yi musu sallama ta fita. Tsananin farin ciki take ciki ranar da ta kasa daina murmushi. Hangowa take har komai ya faru, hangowa take har ta yi nasara, sai dai ta san hasashe ne kawai. Nasara ba za ta zo da sauƙi haka ba, dole a samu tangarɗa duk da ta yi ginin ta daidai, amma tabbas komai zai tafi daidai. Ba komai ne zai tafi daidai ba, sai dai za ta yi ƙoƙarin ganin ta rufe dukkanin wata ɓaraka da za ta taso. Ko da twins suka dawo ta shiga ta yi cikinsu suka yi ta wasan su kamar ita ma yarinya ce mai irin shekarunsu. Sai da 5 ta yi kafin ta tashi daga cikinsu ta shiga kicin. Alala ta yi na leda ganin babu gwangwani, iya haɗi da ya yaji haɗi da ƙwai kuwa kamar zai yi magana a ciki, banda kuma kifi shi ma da yake ta walainiya a ciki. Zobo ta haɗa mai daɗi ta kai su dining gaba ɗaya, sai da ta saita komai sannan ta koma kicin ta shiga gyara wajen da ya ɓata. Blender ɗin da ta niƙa ta kwance ta shiga wankewa ciki da kulawa har ta ƙarasa.
Kana ta sa dasta ta goge ta maida ta cikin kwalin ta ajiye. Haka ta dinga wankewa da gyara komai har ta gama sannan ta fita. Lokacin har an yi kiran sallah suka gabatar da ita da yaranta, kana ta canja kaya don ta yi wanka da ta shiga yin alwala. Dogon wando palazzo da t-shirt ta saka mai hula ta fito. Nan ta shiga kallon Spider-Man No Way Home a tashar MBC 2, su kuma suna gefe suna karatun Alƙur'ani da ta ce su fara daga Sabbi su kai Nasi da da suke yi. Sai da aka yi isha ta kashe suka yi sallah suka zauna jiran Daddy ya zo su ci abinci don yau a sashen ta yake. Ba su daɗe ba suna jira kuwa sai gashi da ƙyar ya ci leda biyu saboda tsananin ciwon da kansa yake masa ya shige ɗaki. Duk sai ta ji ta damu saboda bata saba ganin sa cikin wannan yanayin ba, a yadda jijiyoyin kansa suka fito raɗau ta tabbata ciwon kan ya tsananta. Haka suka ci abinci ba su da karsashi daga ita har yaran. Tana gama canja musu kaya ta musu addu'a sannan ta kwantar da su tare da lulluɓe su ta kunna musu karatun Alƙur'ani ta ajiye musu a bedside drawer ta fita. Ta daɗe tana zagaye a falon kamar ta shiga kamar kar ta shiga, sai dai zuciyarta ta tafi bata kar ta shiga don har gani ta yi kamar yana layi. Shahada kawai ta yi ta murɗa handle ɗin tare da shiga a 80 ta saki ƙofar tare da shiga da gudu ta shiga jijjiga shi tana kiran sunan shi ganin baya numfashi. Iya ruɗewa ta shiga tashin hankali a wajen, kuka take yi kamar za ta mutu saboda tsabar ruɗewa ma ta manta ya kamata ta shafa masa ruwa a fuskarsa ko zai tashi. Tun kusan 9 take nan zaune da shi kansa a rungume a ƙirjinta tana kuka don ita gaba ɗaya ta manta ana suma. A ruɗewar da ta yi gaba ɗaya ta ɗauka ya mutu ne. Zuwa yanzu ƙarfe 1:30 gaba ɗaya kukanta ya ɗauke sabida dishewar muryarta da ta yi. Fuskarta ta ɗago ta zubawa, fuskarsa ta ɗago ta zuba ido tana kallo hawaye na rolling a kuncinta. Kyakkyawar fuskarsa ta yi jajir tun bare karan hancinsa da ya kamar jini zai fito in aka taɓa. Pink lips ɗin shi sun koma jajaye wanda ta farwa kanta saboda taune su da yake yi saboda ciwon ne. Gefen kansa ta sa hannu tana shafa sumar wajen sai kuma ta tsaya cak kafin da sauri ta shiga hautsina gashin kansa don ganin da gaske ne abin da hannunta ya jiyo ko kuwa ba haka ba ne. Dariya ta fashe da ita kamar wata zautacciya saboda ganin jijiyar kansa na harbawa alamun bai mutu ba. Dariya take yi amma hawaye ke zuba a idonta kafin ta yi saurin ɗora kansa a kan filo ɗin da yake kan kafet ɗin ta yi azamar tashi zuwa kicin. Ruwa ta ɗauko mara sanyi ta dawo da sauri ta zauna tare da ajiye robar a gefenta. A hankali ta ɗago kansa tare da sake maidawa cikin jikinta sannan ta buɗe robar ta tsiyaye ruwan a hannunta tana shafa masa. Sai da ta shafa masa kusan sau uku kafin ya ja numfashi a hankali wanda numfashin ya fito da zafi sosai. Zuba masa ido ta lokacin da ya fara ƙoƙarin buɗe idanunsa a hankali a hankali har ya sauke cikin nata da yake ƙyalli da sheƙi saboda ruwan hawayen da ya cika su. Kallon sakwanni yawa idon nata kafin ya lumshe nasa, hannu ya sa ya ɗago a hankali ya dafe kansa da yake jin yana masa barazana kamar zai fashe. Gaba ɗaya idanunsa sun canja launi saboda azabar zafin ciwo. Jiki na ɗan rawa ta ɗora nata hannun kan nashi ta janye a hankali, kamun kai ta shiga yi masa yayin da ya rintsa idanunsa don yadda ta riƙe kan yake jin kamar zai mutu. Ko da ta gama ci gaba da tofa masa addu'o'i ta yi tsayin lokaci kafin kan na ji ya masa sauƙi, sai dai me nan da nan kuma sai zazzaɓi ya ce bismillah. Cikin mintuna ƙalilan haƙoransa suka shiga haɗuwa da juna yayin da jikinsa ya ɗau matuƙar ɓari kamar wanda ake hurawa wuta.
Haka jikinsa ya ƙume da azababben zazzaɓi. Gaba ɗaya hankalin Salma ya sake tashi, ta rasa ya za ta yi. Ganin yadda yake karkarwa ya sa ta fara ƙoƙarin tashi ta ɗauko bargo ta lulluɓe shi. Sai dai gaba ɗaya ya kanainaye ta, ya hana ta ko motsi saboda ɗumin jikinta da yake so. Haka da ƙyar ta iya jawo bargon ta lulluɓe shi har wajen ƙarfe 3 saura. Bawan Allah na fama, ita kuma bata san inda magungunan sa yake ba, bare ta bashi. A yadda yake kuwa ta yi magana amma ko kula ta baya iya yi, dole ta haƙura. A rikice ta zabura ta fara ƙoƙarin zame jikin shi daga jikinta, sai dai ya riƙe ta gam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga ambata, jin yana raba ta da kayan jikinta. Take ita ma kamar mai zazzaɓin haka jikinta ya ɗauki rawa. Bata gama tsurewa ba sai da ya cire dogon wandon baccin jikinta tare da ja musu bargo ya lulluɓe har saman kansu. Yanayin yadda ya rirriƙe ta ne ya sa ta mai uzurin cewa wannan fa cikin zaɓin zazzaɓi ne, shi ya sa ta rabu da shi. In ba haka ba ta san babu abin da zai sa su kasance cikin wannan yanayin. A haka bacci ya ɗauke ta ƙanƙame jikinsa saboda yadda ba su kwanta da wuri ba ya sa har aka yi sallah aka idar ba su sani ba. Sai da Ifti ta zo tana ƙwanƙwasa ƙofa sannan ta iya farkawa, shi ma ba don bacci ya ishe ta ba sai don yadda take ƙwanƙwasawa har tsakiyar ƙwaƙwalwarta. A hankali ta fara ƙoƙarin tashi, sai dai dole ta dakata domin sai lokacin ta tuna cewa a jikinsa take. Bargon jikinsu ta sa hannu ta zame ta bar shi iya wuya tana ta zuba fuskarsa ido. Wani irin farin ciki ne yake ratsa ta ganin ta kwance a jikin mijinta cikin kusancin da ba su taɓa samu ba tsawon zamansu da shi. Kyakkyawan gashin idanunsa zara-zara da suka kwanta suka yi lub da su baƙaƙe take kallo. A hankali ta maida kan kyakkyawan sajen fuskarsa da ke ɗaukar hankali a kodayaushe. Sosai take so ta taɓa ta ji ya yake, duk da tun daga ido za a san zai yi laushi yadda sajen ya kwanta lub-lub da shi kamar wani balarabe. Sai dai ba ta so ta tayar da shi don wani tsananin kunyarsa take ji yau ɗin. Da sauri ta janye idonta da ta fara zare jikinta a hankali har ta raba jikinsu, sai dai kuma inda gizo ke saƙar babu wani abu a kusa da za ta saka a jikinta wanda babu komai sai half vest ɗinta da take sawa duk dare saboda ba ta bacci da komai. Kwaɓa fuska ta yi kamar za ta yi kuka kafin kuma wata idea ɗin ta faɗo mata. Da sauri ta ja duvet ɗin ta maida masa har kan fuskar shi, sannan ta tashi da sauri ta shige toilet ɗin. Wanka ta so yi sai dai ta fasa tunanin kar ya farka ya tadda ta a ɗakinsa. Towel kawai ta ɗaura ta fice zuwa ɗakinta inda ta yi sa'a hankalin yaran na ga littafin su ba su lura da fitowarta ba. Wanka ta fara yi tare da saka kaya. Sannan ta wuce kicin da sauri. Ƙwai kawai ta iya soyawa suka shiga karyawa, kafin su gama kuma ta dafa musu indomi da dafaffen ƙwai. Ta zuba musu a lunch box ɗinsu ta fito. A gurguje ta shirya suka tafi bayan ta faɗa Malam Tukur ya shiga ya ba da uzurin makararsu. Kicin ɗin ta koma da tunanin me za ta dafa masa mai sauƙi da zai ɗauki bakin mara lafiya. Farfesun hanta ta yi masa tare da dafa masa wani kalan shayi da Hajiya mai turare take yi duk lokacin da ba ta da lafiya. Indomi ɗin sun ta ɗaga musu mai ruwa-ruwa ta ji kayan haɗi bayan ta dafa musu ga kayan yaji, sai da ta gama sannan ta shiga kiransa. Ta daɗe a tsaye a ƙofar amma ta kasa shiga, ba ta san da wani ido za ta kalle shi ba bayan abin da ya faru jiya da daddare. A yadda ta san halin shi tana nan tsaf zai ce ita ta san zai ce ita ta biyo shi ɗakin shi.
Tuna indomin za ta iya daskarewa ya sa ta yi shahada ta shiga a yadda ta same shi kife a kan gadon, idanunsa a rufe, ta zaci bacci yake. Don haka ta ƙarasa gaban gadon ta tsaya tare da sa hannu ta dafa goshinsa. Zazzaɓin ta ji dai yana neman dawowa don jikinsa da ɗan zafi. Cirewa ta yi tana yarfa hannu, "Wayyo Allah na, wannan wani irin zazzaɓi ne haka mai shegen naci?" Ta faɗa tana turo baki gaba. Zama ta yi a bakin gadon tare da ɗago kansa ta ɗora a kan cinyarta, ta sake yi masa kamun kai, ta kuma ƙara tofa masa wasu addu'o'i kamar ƙwayaka, ta kuma ɗaga kansa ta maida kan filo ɗin da yake kai tare da sunkuyawa don gyara masa filon saboda ya karkace, kawai suka yi ido huɗu da shi. Wani irin gigicewa ta yi ta miƙe tsaye da sauri ta shiga in'ina tana yarfa hannu. Bayani take son yi masa kan abinci ta zo kiransa ya ci, sai dai ta kasa. Daga ƙarshe rufe idanunta kawai ta yi tana lanƙwasa yatsun hannunta. Rufe ƙofar da ta ji ya sa ta ɗan buɗe ido a sace, sai ta gama baya kan gadon, da alama toilet ya shiga. Ai kuwa da sauri ta maza ta bar ɗakin tana sauke ajiyar zuciya. Zaune ta kan dining cikin ranta tana addu'ar Allah ya sa ya fito, don ita kam ba za ta kuma iya zuwa kiran shi ba bayan ta sha da ƙyar. Sai da ya bawa aƙalla mintuna 30 sannan ya fito cikin shirin zuwa aiki. Daga kan dining ɗin da take ta zuba masa ido baki buɗe, gaba ɗaya sai ta rasa me za ta ce. Yanzu yana nufin ofis zai fita bayan ba lafiya gare shi ba, su ma da ya jiya, amma shi ne yau zai ce zai je aiki, tukunna ma wai ba yau Lahadi ba? Ta tambayi kanta kuma ta ba wa kanta amsa da cewa eh, yau fa Lahadi, to ko ya manta ne? Ta sake tambayar kanta. Tabbas ya manta ne, amma bari zan tuna masa. Tana can duniyar tunaninta har baya ma son ya zauna kan kujerar, bata san ya zauna a kan kujerar dining ɗin ba sai da ya gyara murya tukunna. Da sauri ta ɗago sai kuma ta yi saurin mai da kanta ƙasa, kana ta tashi ta shiga zuba masa abincin. Bai wani ci indomi ɗin sosai ba don shi baya son ta, sai dai ya ci hantar sosai, don haka shayin ya sha da yawa. Ganin ya miƙe zai tafi ya sa ta yi saurin faɗin, "Yau fa Lahadi, Daddy." Ɗan tsayawa ya kafin kuma ya ci gaba da tafiya yana gyaɗa mata kai alamun ya sani. Ya san yau ba ranar aiki ba ce, amma shi kam ofis zai tafi, ya je can ya sha maganinsa ya kuma yi baccinsa a nutse. Ba wai nan ɗin ba zai iya baccin ba ne, kawai yana son ya ɗan yi nisa da nan ɗin ne kawai. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalamu.